Kumburin ciki da kuma rashin narkewar abinci, wannan ita ce matsala ta biyar wadda awakai suke fama da ita a lokacin damuna. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, mai magana Sa Bakano the Consultant. Ga alamu guda 10 wanda idan ka gansu tare da akuyar da za ka saya ko wadda kake kiwatawa, to lalle wannan akuyar tana fama da bloat and digestive problem, wato cutar kumburin ciki da kuma matsalar narkewar abinci. Alama ta farko ita ce gefen ciki na hagu na akuyar za ka ga ya kumbura. Duk akuyar da ka ganta gefen cikinta na hagu, ɓangaren hagu ya kumbura, to alama ce ta kumburin ciki da kuma matsalar rashin narkewar abinci. Alama ta biyu shine loss of appetite. Da zarar alama ta farko ta bayyana, to yanayin son cin abincin akuya yana raguwa. Alama ta uku ita ce za ga akuyar ta zama restless, wato ta miƙe tsaye, ta kwanta, ta murgina nan, ta muskuta nan, saboda me? Ba ta jin daɗin yanayin rayuwarta gaba ɗaya. Sai alama ta huɗu, haka kawai ka ga akuya tana waiwayawa tana kallon cikinta ko kuma tana dukan cikinta da kanta. Sai alama ta biyar, za ka ga akuya tana cizon haƙwaranta haka haka, tana gugurza su, saboda me? Yanayin zafin ciwon ciki da yake damunta. Sai alama ta shida, hatta yanayin numfashinta za ga abin mamaki, tamkar tana fama da mura, wato ko kuma pneumonia, cutar numfashi, numfashinta ma za ka ji da kyar take yi. Sai alama ta bakwai, za ga akuya ta daina tauna abincin da ta dawo da shi daga cikinta. Kamar yadda kowa ya sani, awakai, shanu da sauran dabbobi makamantan haka, in sun zo cin abinci akwai wani special compartment wanda za su yi ta ci, su ta ci, su ta ci, a nan suke ajiye shi. Sai lokacin da suka zauna suka huta, sai su dinga dawowa da shi suna tauna, suna ƙara haɗewa, yana tafiya wancan. To za ga akuyarka ta daina yin wannan, saboda me? Akwai matsalar kumburi da kuma matsalar yanayin narkewar abinci. Sai alama ta takwas, za ga akuyarka ta koma ta kama yin gudawa ko kuma kwata-kwata ta kasa yin kashi. Sai alama ta tara, za ka ga yawu yana dalala daga bakinta. Sai alama ta ƙarshe, wannan kwa dama in aka kawo wannan gaci to asara ta tabbata. Haka kawai za ga akuya ta yi collapsing, ta yi dying, akuya ta faɗi, shikenan ta mutu. Ga abubuwa guda huɗu waɗanda suke jawo akuya ta kamu da ciwon bloat and digestive problem a lokacin damina. Dalili na farko shine idan ka bari akuyarka tana cin ciyawa mai laushi da zarar an gama ruwan sama, to wannan zai iya sa ta kamu da wannan cuta. A dalili na biyu da zai iya jawa ta kamu da wannan ciwon shine idan ka bari akuyarka tana cin gurɓataccen abinci, abinci mai wari, mai ɗoyi. Dalili na uku shine idan ka bari akuyarka tana cin hatsi da yawa, gero, dawa, masara ko maiwa, to wannan ma zai iya jawo mata cutar. Idan ka tashi sauya mata wani kalar abinci wanda bata saba ci ba, ba zato ba tsammani ka kawo shi da yawa ka jibge ka dinga bata, to wannan ma zai iya jawowa ta kamu da matsalar. Don haka ka dinga zuba, ka dinga ba su kaɗan kaɗan har su saba, ana ɗan ƙara, ana ɗan ƙara. To prevention is better than cure, rigakafi ya fi magani. Ga hanyoyi da za ka kare akuyarka. Hanya ta farko shine da zarar an gama ruwan sama, kar ka bari akuyarka ta je ta ci ciyawa mai laushi wadda akwai alamun ruwa a tare da ita. Idan kuma za ka bari, to ka fara ba su ciyawa busasshiya kafin su je su ci waccan tukunna. Idan za ka kawo fara ba su wani abinci sabo wanda ba su saba ci ba, to da kaɗan da kaɗan da kaɗan za ka dinga ba su, kana ɗan ƙara, kana ɗan ƙara, ba lokaci ɗaya ka kawo shi ka jibge su dinga ci ba. Kar ka bari akuyarka ta dinga cin gurɓataccen abinci, lalataccen abinci, abinci mai wari, mai ɗoyi. Masu sauraro, welcome to Phenomenal Success Academy, the place where people come to get guided. +234 8182 669099, +234 9136 173366. Allah albarkaci lamuran mamin. Love you, bye for now.